An ce ka ce.
A ci gaba da barbaje bajen bayanai ne da ya tafi da ƙungiyar kwadago a wa'adin tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo ne ya bulla. Yana tabbatar da cewa sai da na yi fafutuka wurin tabbatar da ganin cewa na yanke alaka tsakanin ƙungiyar kwadago da ƙungiyar tsaron sirrin CIA ta Amurka da ma da KGB ta Rasha. Amma tuni a gefe guda jam'iyyar Labour Party ta bula tana mika korafin cewa ƙuri'u miliyan 10 ta dafe a zaɓen 2023, ba ƙuri'u miliyan 6 da aka miko mata ba. Da aka ji ɗan takaranta na shugabancin ƙasa 2023 Peter Obi yana tabbatar da cewa da yawan 'yan siyasan da ke neman kujeru fa su suka jefa 'yan Najeriya cikin waba'i na talauci da kakanikayin da suke ciki.
Sa'o'i kaɗan da aka ji majalisar matasan kabilar Ijo a jihar Rivers sun balla suna tabbatarwa da majalisar dokokin jihar Rivers ɗin cewa ƙudirin da take ƙoƙarin tabbatarwa na tsige gwamna Simi Fubara da mataimakinsa abu ne da ya shafi demokradiyya, ba 'yan kabilar Ijo ba. Saboda haka ne suke masu faɗin tabbatarwa da majalisar dokokin cewa ta ajiye batun tsige gwamnan saboda matsala kawai zai haifar. Daga jihar Kebbi kuwa, da alamu da takarar tsohon ministan shari'ar tarayyar Najeriya Abubakar Malami da ta fara shiga rudani biyo bayan zarge-zargen da yake da su a gaban kuliya. Da aka ji mafasa baki akan harkokin siyasa suna ganin cewa dai batun taka takarar gwamnan ga Abubakar Malamin a zaɓen shekarar 2027 dai abu ne da zai yi wuya.
Ganin soke-soken su kan lamirin da ake yi wa hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi EFCC, hukumar tabulla tana tabbatar da cewa dole ta yi gargaɗi ga 'yan siyasa cewa suna ci mata mutunci da zarafi wurin aiki. A daka ba fa za ta lamunci wannan ba, amma su a gefe guda majalisar dokokin jihar Rivers da dai suka tattara suna yunkurin tsige gwamnatin Fubara. Da aka jam'iyyar APC tana tabbatar cewa ba ta lamunci wannan yunkuri ba.
Tuni da aka ji jam'iyyar haɗaka ta ADC reshen jihar Oyo ta balla tana tabbatarwa da duniya cewa ba za ta taɓa sabuwa ba ta bari a zaɓen shekarar 2027 da ke tafi a murɗe nasarar jam'iyyar ADC a jihar ta Oyo. Sai dai ta kuwa uwar jam'iyyar haɗakan ta ADC ta gasa balla ta tana tabbatarwa da duniya cewa dai ta riga ta fara wasu gyare-gyare na cikin gida domin ta ƙara haɓaka jam'iyyar, inda za ta mamaye mukamai da dama a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga.
Za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alamis na 4164 dintin. Da alamu dai kai kawo na furucin mabiya Peter Obin da aka san da Obidient na cewa a cikin jam'iyyar ADC da zaka ake rugunguntowa cikinta. Idan ana maganan gwarzo, to dolen dole ne a sanya Peter Obi. Ya sanya Dele Momodu, ɗaya daga cikin masu mara baya wa tafiyan takara Atiku Abubakar ADC. Yabla yana tabbatar da cewa bai kamata a fara kitso da kwarkwata ba, domin ne bai kamata ce ana wannan furci a irin wannan lokaci ba, domin da kowa yana da nagarta jam'iyyar, ba sai Peter Obin ba. Irin waɗannan kalamai ce wanda Dele Momodu yana kawo matsaloli da daman gaskiya tafiyar jam'iyya. Kuma ma daman ba a yi hankali wurin kauda shi fa zai ci gaba da kawo tankin tanka tsakankanin 'ya'yan jam'iyya. Shi kuwa gefe guda tuni Aliko Dangote Bula yana janye korafin da ya tura hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi da sauran laifuka ta ICPC a kan zargin tsohon shugaban hukumar nan na kula da masu safaran mai NMRDA. Da cewar Dangote dai yanzu bayan muradin a ci gaba da bibiyan Farukun. Tuna dai magana ta riga ta kau, an su talle shi a matsayin shugaban hukumar. An koma ya gurbin shi da wanda muke ganin cewa zai iya kawo ci gaba ayyukan hukumar. Sai dai a gefe guda ita hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin EFCC ce dai ta bulla. Tana tabbatar da cewa dole dole Ta yi bayanai tiryan-tiryan akan irin yadda ake ƙoƙari wurin ɓata mata suna da madaici mata zarafi akan ayyukan take gudanarwa al'ummar Najeriya na yaƙar caci rashawa a kowane lokaci. Da cewata ba za ta lamunci duk wani yunkuri na ci mata mutunci da zarafi ba, dolen dole ta ɗauki matakai na gargare garan gargaɗiwa jami'ai da ma dai waɗanda suke 'yan siyasa na cewa ba fa za ta ƙara lamunta ta yi sagaga a ci gaba da ci mata mutunci da zarafi na nagartanta da ayyukan da take yi bisa gaskiya ba.
Sai dai kuma game da gargaɗin da aka ji shi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya bulle na yi wa dukkanin gwamnonin tarayyar Najeriya waɗanda ke ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC cewa ya kamata da su gane babu wani gwamna da zai kasance matsayin shugaban jam'iyya a jiha. Yana mai ƙara tabbatar musu da cewa domin dai akwai mutane da dama da suke nuna cewa duk wani gwamna da kamar shi ne shugaba na jam'iyyar APC a jiharsa, da ya ce akwai buƙatar gwamnonin da ke ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC su gane duk da irin yadda suke jujjuya jam'iyyar a matakin jiha, akwai fatsari da jam'iyyar APC take da shi, wanda kuma tsarin ya ce ya faro ne tun daga matakin ƙasa. Saboda haka yake mai ƙara ankarar da su cewa su gane babu wani gwamna da zai ci gaba da jujjuya jam'iyyar APC ba tare da uwar jam'iyyar ta ƙasa ta ba shi umarni ba. Wannan da ya kalami na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Farfesa Nentawe Yilwatda, na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnonin jam'iyyar APC ke cin karensu babu babbaka wajen juya jam'iyyar APC a matakin jihohinsu, wanda har ma aka je na mai ƙara jaddada cewa shi yasa jam'iyyar APC ma ba ta da kwamitin amintattu mallakar wasu mutanen da za su iya juya akalar ta yadda suka ga dama kamar yadda ake da shi a sauran jam'iyyu.
Na Najeriya da ya go shugaban APC Yilwatda yana gargare gare na gargaɗi wa gwamnoni a tare ƙasar nan cewa a kul wani gwamna fa ya yi gigi da girgidi shillan cewa ya fi jam'iyyar APC kwari a tafiyar takarar siyasa, kuma ba yana iya juya jam'iyyar, ba za su lamunci wannan ba, kyakyacewa ya da dariya. Ya ce Yilwatda da yake dai minista ne kurum ka riƙe, baka dafe madafin iko irin na gwamna ba, baka san ƙarfin gwamna a jiha ba. To ko ka ƙi ko ka so dai a jiha babu mai jam'iyya sai gwamna. Duk kuma yadda ya dama haka za a sha, wanda kuma ya ce ba zai sha ba to zai kona zunkurin tuti shi. Na Najeriya ya ce ana yin ta, amma dai gwamna tsari irin na siyasar Najeriyawa ƙarfin gaske gare. Babu wani shugaban jam'iyya da zai zo yi mara muzurai, a ƙarshen ƙarshe kwanciki zai. Domin dai gwamnoni idan suka game kai su ne jam'iyya, kar ka daɗa kar ka rage daɗa.
Daga ƙaramar hukumar Makarfin jihar Kaduna kuwa, shugaban ƙaramar hukumar Makarfi, Honorable Garba Muhammad Sabon Gari ne ya yi wa duniya ƙarin haske game da shirin tallafin bayar da kuɗaɗe da mai girma gwamna Malam Uba Sani ya ce su tallafawa al'umma a ƙaramar hukumar Makarfin, da ya ce sanata Malam Uba Sani ya ba da umarni. Yana mai ƙara da cewa kuma wannan da ya tallafi da gwamna Malam Uba Sani ya ce a tallafawa al'umma ƙaramar hukumar Makarfin ya yi tasiri, domin al'umma dai suna ta godiya.
Da farko dai wajibi ne fara gode mai girma gwamna jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, bisa yadda ya ba da umarni na fito da tsari ne da za a tallafa ma al'umma, saboda al'umma su suke yin gwamnati, gwamnati kuma ta al'umma ne, kayan gwamnati kuma na al'umma ne. To idan ka duba musamman mu mutanen karkara, ba kowa bane ya san harkar banki, ba kowa bane yake da account a banki. A wannan tallafin da aka fito da shi ake ba da kuɗi hannu da hannu. An dai wannan tsarin da mai girma gwamna ya fito da yadda ya fito da shi haka ya kuma ba mu umarnin mu yi shine harka ta tsakani ga Allah. Domin mafi yawancin aka ce harka ne na banki wanda za a tura musu account a kuɗi a account ɗinsu, mafi yawancin mutanenmu na karkara ba masu da account. Yanzu ne ma aka ƙara samun wayewa, wasu za ga wani Moniepoint, wani Opay. To kuma aka zo aka ce harka ce a hukumance irin wannan, zai wahala ka ga ana tura kuɗi ma irin wannan account ɗin. Kuma wani abin da ake gudu shine ya kasance an samu tasgaro akan harkar. To amma wannan kamar ni misali, suna na Garba Sabon Gari, an zo sunana ne ya shiga, an kira ni, kowa ya san an ɗauka an bani hannu da hannu. Kaga ba yadda wani zai zo ya ce a an ba wani ne ba a ba wani ba, ko kuma ba sunan shi bane, hannu da hannu. Kuma wannan abun shi mai girma gwamna ya fito da wannan tsarin ne saboda al'umma na ƙasa ƙasa su amfana. Kuma tsarin nan gaba ɗaya mataki-mataki ne, wasu za ga an yi na ɓangaren lafiya ne, wasu na ɓangaren karatu. Yanzu a watannin baya da suka wuce na yi na ɓangaren lafiya ne.
Akwai wanda aka ba su miliyan 1, wasu 500, sama ma haka, saboda su nemi lafiyarsu. Amma ba daidai ba tun da an yi taimako ne mu zo gidan rediyo muna bayyana sunan. Na baka misali ne. Kuma kamar 'yan makarantarmu da suke karatu daban-daban, akwai wanda za su zo tsakanina da su mutum da mutum, kuɗin registration ɗinsu a ɗauka a basu. Akwai wanda ma ban san su ba, ta waya ne za mu yi magana. Abinda nake yi, nakan nemi fitacce a garin in ce, "Ka san wani yaro wani wanda ke karatu a guri kaza?" Idan ya ce eh, ya sani, to na san tabbata ga sai in ce turo min da admission din shi da komai da komai, abinda za a tura na registration a tura mai. Amma yanzu wannan tsarin ya kau, za mu canza tsari ne yadda za mu fito da shi mu riƙa yi a bainar jama'a kamar yadda kaga muna ba da kuɗin nan a bainar jama'a.
Kun samu wani ɗan tasgaro wajen kila tantance mutanen da ake danka musu kuɗi a lokacin wannan tallafi?
A to ai kaga lokaci a baya ai an yi ta bankin da ake tuttura mutane kuɗaɗe, amma za a ga mutum ne an tallafa mai da misali ₦500,000, maimakon ya ce ya gode, ta inda za mu gane ya godan nan, ya cire 200,000 ko ma 100,000 yan cikin gidansu ko makotansu ya rarraba musu, sai ya shiru, ba ma ya san an samu. To shi yasa sai ka muka ga gwanda mu fito da aka fito da wannan tsarin na a miƙa hannu da hannu, malam ya ga malam, ba wani magana cewa an sa sunan wane ne ba a sa wa irin waɗannan abin, saboda muna gudun a sami matsaloli. Kuma abin da nake zan ƙara jawo da hankula shine dukkan ɗan adam da aka ɗauki wannan tallafin aka bashi, kada wani mutum ya zago ya ce shi ya sa sunan shi ko ya ba da sunan shi ya ɗauki ₦1 bashi. Rabon shi ne Allah ya bashi daga mai girma gwamnan jihar Kaduna State Malam Uba Sani ta hannun mu shugabannin ƙananan hukumomin na 23 na jihar Kaduna.
Akwai waɗanda suke ta magana cewa maimakon a ce an zo ana ba da kuɗi gaya ga su a hannun mutane, ai da zuwa kuka yi tallafi a wasu ɓangare kamar ilimi ko wani abu makamancin haka.
To alhamdulillah, ni da na zo shugabancin ƙaramar hukumar Makarfi ban ma fara yin wani tallafi ba sai da na yi na kiwon lafiya.
Shugaban karamar hukumar Makarfi, Honorable Garba Muhammad Sabon Gari kenan, lokacin da yake yi wa duniya karin haske game da tallafin kudade da gwamna Malam Uba Sani ya ce a raba al'umma. Da ya ce al'ummar karamar hukumar Makarfin kuma sun yaba da tallafin da aka bayar. Domin ci gaba da jin wannan hira, a saurari shirin An Ce Ka Ce na gobe Juma'a. Idan Allah ya kai mu, za a ji ci gaban wasu bayanan.
To sai dai a ci gaba da atisaye na zazzage bayanai da tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo ke kan hali da yanayi da ya gudanar da ƙungiyar kwadago a lokacin wa'adin shi na shekaru 8. Obasanjo na da ya na tabbatar da cewa lokacin da ya fahimci cewa an katsa ƙungiyar kwadago zuwa gida biyu. Wata tana karɓan umarni daga CIA na Amurka, wata kuma tana karɓan umarni daga Soviet na Rasha. Lokacin da cewa shi ya yi dukkanin mai yiwuwa wurin janye wannan mubaya'a da ƙungiyar reshoshin da suka yi waɗannan ƙasashe, da ɗinke ta a matsayin jagoran kwadago a tare ƙasar nan, da ma dai tabbatar da ‘yancinta da ba ta dama ta yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ‘yanci da ma dai walwalan ma'aikata. A coci na yi dukkanin mai yiwuwa wurin tabbatar da hakan da wannan ya yaukaka ci gaban da ake gani a ƙungiyar kwadagon Najeriya har zuwa wannan lokaci. Sai dai shi kuwa a gefe guda shugaban jam'iyyar Labour Party Julius Abure ne da ya bulla. Yana tabbatar da cewa dolen dole mu ci gaba da tsibe zarge-zarge da muke na cewa ƙuri'u fa a shekarar 2023 da aka mika wa Peter Obi jam'iyyar Labour Party ba ƙuri'un mu bane. Ƙuri'unmu ba miliyan 6 ba ne, ƙuri'u ne muka tattaga har miliyan 10 a Najeriya. Iri da muzu kuma aka yi nan naɗa nan naɗa nan naɗe waɗannan ƙuri'u da cewan Julius Aburan. Za mu ci gaba da fafutuka na tabbatar da karsashin jam'iyyar Labour Party da ma tabbatar da ganin cewa mun kalato ƙuri'u a 2027 domin tabbatar da ganin cewa nasara mun same ta. Sai dai tuni shi Peter Obi ma daidai koma ADC ya ɓale na tabbatar da cewa abin da ya takaici ne yadda 'yan siyasan da su suka jefa Najeriya cikin hali da yanayi da take ciki, yanzu kuma su ne suka dawo gefe suka tare suna yunkuri na tabbatar da ganin cewa sun ƙara samun dama na ci gaba da mulkan al'ummar Najeriya.
Da cewan Peter Obin dai bai kamata a ce 'yan siyasan da su ne sabab na jefa 'yan Najeriya cikin waba'in talauci a ce yanzu kuma su suke muradi na ƙuri'un al'ummar Najeriya ba.
Daga jihar Oyo kuwa tana aka ji jigon jam'iyyar haɗaka ta ADC kuma tsohon mataimakin gwamna Seyi Makinde Bulale Sarumi ya bulle na tabbatar da duniya cewa jam'iyyar haɗaka ta ADC ba fa za ta bari a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe a murɗe mata nasarar ta ba. Yana mai ƙara tabbatar da duniya wannan kalami nasa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da sauye-sauyen sheka daga wancan jam'iyya zuwa wancan jam'iyya, da tsohon mataimakin gwamna Seyi Makinde ya ce suna sa ran cewa ma dai gwamna Seyi Makinde na jihar Oyon zai faɗo cikin jam'iyyar haɗakan ta ADC, da kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad da ya ce dukkaninsu suna fatan shigo su jam'iyyar haɗaka. Da yake tsokaci akan damo da take dama ruwa a jam'iyyar haɗakan ta ADC, Sarumin yana mai tabbatar da duniya cewa da dama daga cikin shugabanni a faɗin jihar ta Oyo suna ta ƙoƙarin tuntuɓar jam'iyyar haɗakan ta ADC, da ya ce kuma wannan dai akwai wata alama ta yunkurin ganin cewa an ƙwace mata sakamakon zaɓe a shekarar 2027, da ya ce kuma ba za su zuba idanu su bari a yi wa jam'iyyar haɗakan ta ADC murɗiya a jihar ta Oyo ba. Saboda haka ne yake mai ƙara jaddada cewa 'yanci ne na jam'iyyar haɗakan ta kuma ci gaba da jajircewa da mambobin ta wajen ganin cewa ta kai ga gaci. Kana kuma ta yi ƙoƙarin ganin cewa ta haddasa dukkanin wata jijiya ta demokradiyya a ciki da waje a faɗin ƙananan hukumomi 33 na jihar. Wanda har ma aka je na mai karaca jam'iyyar haɗakan ta ADC ba za ta amince da dukkanin wani yunkuri na gwamna Seyi Makinde da kuma sauran wasu masu ƙarfi a jam'iyyun siyasa su yi ƙoƙarin murƙushe jam'iyyar haɗakan ta ADC a jihar, inda a ƙarshe aka je na mai karaca jam'iyyar haɗakan ta ADC za ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin cewa ta tabbatar da zaɓen fidda gwani na gaskiya. Sai dai kuma ita tana aka ji uwar jam'iyyar haɗakan ta ADC ta ƙasa ta balle tana mai tabbatar da duniya cewa a yanzu haka ma dai tana nan tana ci gaba da gyare-gyaren cikin gida don ganin cewa ta kaddamar da wani kwamiti na bincike wanda zai duba akan kundin tsarin mulkin jam'iyyar, da kuma jam'iyyar haɗakan ta ce zai matuƙar ƙarfafa jijiyoyin jam'iyyar da kuma demokuraɗiyya da ke ciki da wajen cikin jam'iyyar ta haɗaka a zaɓen shekarar 2027 da ke tafi. Jam'iyyar ta ce kundin tsarin mulkin da take aiki da shi a yanzu haka dai an kafa shi ne tun shekarar 2006, da jam'iyyar haɗakan ta ce lokaci yayi da ya kamata za ta yi duba ta yi gyaran fuska a cikin kundin tsarin mulkin jam'iyyar haɗakan bisa gaskiya da riƙon amana da kuma shari'a. A lokacin da yake kaddamar da wani kwamiti ne a wannan rana ta Alhamis, shugaban jam'iyyar haɗakan ta ADC ta ƙasa Sanata David Mark aka ji yana mai karaca jam'iyyar haɗakan za ta yi matuƙar bayar da muhimmanci ga ci gaba da kuma ƙarfafa ci gaban matasa a jam'iyyar. Daga nan ne kuma sai kaddamar da kwamiti mai mutane 22 wanda aka ɗorawa alhakin duba wancan kundin tsarin mulki na jam'iyyar haɗakan ta ADC domin a yi masa gyaran fuska ya tafi daidai.
To sai dai daga shalkwatar hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin EFCC kuwa hukumar ce dai ta bulla. To sai dai a gefe guda can jihar Rivers alkalima ne ke na da cewa majalisar dokokin jihar Rivers tana shirin ta da rikita ta rikitan da ya kwanta tsakaninta da gwamnatin Fubara, domin majalisar da ya taɓa Alhamis ɗin nan tana bugan ƙirjin cewa lalle lalle da fa za ta tsige gwamnan jihar Sim Fubara. Ta kuma fara yunkurin mayan tsigan domin a ce wata dai zunubai ne ya zuba su da daman gaske. Da dolen dole ne kawai ta yi dukan maiwa wurin tattara dama na tsige shin. Da ita kuwa tuni jam'iyyar APC ta bala tana tabbatar da cewa ba ta lamunci wannan yunkuri ba, ba kuma za ta lamunta ba, ba kuma za ta tabbatar da ganin cewa ya aiwatu ba, domin dai sun fi bara faɗanta ne. Tuni dai kakakin majalisar dokokin jihar Honorable Martins Amaewhule ya bila yana tabbatar da cewa zarge-zarge ne muke yi wa gwamnatin Fubara da daman gaske, kuma zarge-zarge ne da suka cancanci tsiga, saboda da aka dolen dole mu yi yunkuri na tsige gwamnan, domin tabbatar da ganin cewa al'ummar jihar Rivers sun samu dama na morar romar demokaradiyya. Sai dai a gefe guda maganan haraji ya sanya ƙungiyar kwadago ta ɓalata bakin shugaban ta Joe Ajaero tana ƙara ɗaukar cewa ba fa yadda za a ci 'yan Najeriya suna cikin hali da yanayi na babu a ce kuma aka ake neman a tatse su harajin da a cewa ƙungiyar kwadagon. Kamata ya yi dai gwamnatin tarayya ta janye wannan yunkuri na kakaba 'yan Najeriya harajin da kashe-kashe dai zai ƙara jefa su cikin waba'i ne na babin da ya zaka suke ciki.
Daga jihar Rivers kuwa, a daidai lokacin da aka ji majalisar dokokin jihar Rivers tana gabatar da wani ƙudurin yunkurin ganin cewa ta tsige gwamna Simi Fubara da mataimakinsa a jihar, ya sanya aka ji majalisar matasan kabilar nan ta Ijo suka bala suna mai tabbatar da duniya cewa yunkurin da majalisar dokokin jihar Rivers ɗin take yi wajen tsige gwamna Simi Fubaran ba wai tana yi domin al'ummar Ijo ɗin bane kawai, abu ne wanda zai shafi dimokuraɗiyya baki ɗaya. Wannan da ya kalami na majalisar matasan kabilar Ijo ɗin na zuwa ne a wannan rana ta Alhamis, a daidai lokacin da aka ji jam'iyyar nan ta INC ita ma ta balle tana mai tabbatar da duniya cewa majalisar dokokin jihar ba ta da wani hurumi da za ta yi ƙoƙarin tsige gwamna Simi Fubara, wanda har ma aka ji lokacin da yake jawabi Farfesa Benjamin Okaba yana mai tabbatar da duniya cewa yunkurin da ake yi na ƙoƙarin tsige gwamna Simi Fubaran abu ne da zai taɓa demokradiyya ba iyaka al'ummar Ijo ba. Saboda haka ne yake mika kiransa ga majalisar dokokin da tafi dukkanin ƙa'idoji na demokradiyya, ta yi watsi da batun tsige gwamna Simi Fubaran da ya ce ba zai haifar da abin da ake da buƙata ba. Yana mai kara da cewa an riga an warware dukkanin wata rikita-rikita da ta balle a jihar Rivers da ta sa har aka dakatar da gwamna Simi Fubaran na tsawon watanni 6. Yanzu kuma bai kamata a ce majalisar dokokin jihar ta sake farfado da wancan batu na cewa gwamnan ya karya dukkanin wata yarjejeniya ba. Shi ma dai an ji shugaban majalisar matasan kabilar Ijo, Dr. Alaye Theophilus, yana mai tabbatar da duniya cewa majalisar dokokin da ya tafi mayar da hankali ne wajen zarge-zarge ga gwamna Simi Fubaran saboda kuɗaɗen da gwamnan yake kashewa, da ya ce maimakon majalisar ta gabatar da kudirin tsige shi, kamata ya ta bar Fubara ya kammala wa'adinsa cikin kwanciyar hankali da lumana ba tare da ta ci gaba da sukarsa ko kuma ƙoƙarin tsigewa ba. Sai can kuwa a jihar Kebbi, shi tsohon ministan shari'ar tarayyar Najeriya Abubakar Malamin da ya samu beli daga hannun kotu a birnin Abuja. Mafasa baki akan al'amuran siyasa ne ke ganin cewa takararsa ta gwamna a jihar Kebbi yanzu dai tana ƙasa tana dabo ne biyo bayan zarge-zargen da hukumar yaƙi da canci da rashawa ta ƙasa ta EFCC take akan almundana na wasu maƙudan kuɗaɗe, wanda mafasa harkokin lamarin siyasan suka ce gaskiyar magana da wuya da ya tsohon ministan shari'ar tarayyar Najeriya Abubakar Malamin ya iya samun tikitin taka takarar gwamna a shekarar 2027 da ke tafi, duba da irin zarge-zargen da ke kansa. Sai dai kuma lokaci ne kawai dai zai iya tabbatar mana da hakan game da takarar ta tsohon ministan shari'ar tarayyar Najeriya Abubakar Malami.
To sai dai koma menene tsakanin mu da masu arwa kwarkwar na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zakata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni su da hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku ne gatan talakawa, Allah ya ƙara muku basira. Sakon Abdurrashid Hayin Sango Tudun Iya. Sakon mana gaba ko ya ce salama an ce ka ce mu mutanen Najeriya musamman talakawa mun ga ƙarshen shekarar 2025, amma ko kaɗan ba mu sha roman demokradiyyar ba. Maimakon mu sha roman demokradiyya sai dai ma mu ake ta sharɓa. Allah ya kama na ɗauki. Sako daga Muhammad Nazifi Tela Danja. Sako mana gaba ya ce an ce ka ce Allah ya muku albarka. Sakon Ismail Gwibi kenan daga Abdullahi Soja Layin Mahauta ya ce an ce ka ce kuma da shugaban karamar hukumar Danja ba tambaya cewa ya ji tsoron Allah. Sako mana gaba ko ya ce wai shugabannin siyasa kun manta da littafi mai tsarki ne da kuka rantse da shi, ko da yake akwai ranar bayani. Sakon Shehu Abdulwahab ya kasai. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin.
To a gaida na Riga, da kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke mikimkiya kamar fiko ne kamata zan cewa ɗaya musu da kwanakin da su ya kama da fiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Da kalamis ɗinan kwanaki sun dawo 507 kacagal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a zuba gaman katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su da kan madafi ko ba mutuwa ba ta zo ta an gabar ransa nake faɗaɗa akan madafi ikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Abuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana buza ga galle na kai komiyar da mangaren tsaye hauro biya. Da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Sai kada komiyar 'yan kwainu ake za a dasa da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa. Biɗin kilisayin azurwa da bolan tina baya ake ba tabɗayi shi kwata yake hwaiwai a je dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba a gawa gari ya waya. Hauro biyawa ku yi kwar da kudala har kurkiya iya shiga ƙotal ko hauren ko kurka'un ku ko kujala banda dirmar 'yan tumbu ana yi muna tankala ankar a da mangaran tsiya hauro biya ko san betu ko saka lambanti shi azizara yabbun.
Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na An Ce Ka Ce, sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.